Yesu ne ya yi don Allah gaskiya ni da shi kowa na so mai kyau.
Nana, pause for me. I hope you heard Otumfuo Osei Tutu the Second, Ote Kokosuo, speaking Hausa, isn't it? Well, you heard the Hausa that he spoke. Don Allah gaskiya ne ni da shi. Kowa na son mai kyau. What does it mean? In English, Nana, can you repeat?
Don Allah gaskiya ni da shi kowa na so mai kyau.
Yes. Don Allah means for the sake of God. Don Allah, for the sake of God.
Yesu ne ya yi don Allah
Gaskiya ne means is true. Gaskiya ne is true. Nana, can you say it for us?
Gaskiya ni da shi kowa na so mai kyau.
Ni da shi. Ni da shi means him and I. Kowa na son mai kyau. Everybody likes or wants the thing or what is good. Nana, thank you very much. Can you say it again for us?
Yesu ne ya yi don Allah gaskiya ni da shi kowa na so mai kyau.
So, Otumfuo Osei Tutu the Second is speaking Hausa. You, the Asante person, you don't want to learn Hausa. Ghana Hausa, yes, you have to learn it. Let's learn Ghana Hausa together.